نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wataala ya kaddara haɗuwarmu a markaz Ahadu Sunna wal Jama'a wanda ke ungul karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Alhamis 13 ga wata na Ramadan, hijira shekara 1400.
1446, wanda ya dace da 13 ga watan uku 2025. A darasinmu na jiya muna cikin Mutaffifin, mun tsaya aya ta 26. Insha Allah yau za mu tashi aya ta 27. Kayan na yan uwa wajen abin karatu, ka abin ya zama to akwai rudu, ana karatu tare gaba ɗaya da sauti guda. In ya kare ku yi kabara wannan, amma magana ana yi taron iya kawo rashin tsuwa wurin gaskiya. A bar shi karatu ya kare kuma nan kabara ba laifi kai kabara, amma karatun tare ne kuma abin ana karatun da sauti guda da ba ka yi dace ba. Ina ga kenan ka tashi aya ta 27.
ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Za mu tashi wa mizaju min Tasnim. Bayan duka wannan bayanai da muka ji a jiya, Allah subhanahu wataala ba mu labari wasu daga cikin ni'imomin aljanna, wanda kuma ya ja hankalinmu ƙarshen bayan wannan bayanai na cewa akan wannan ni'ima ta aljanna ya kamata duk mai wata gwagwarmaya nan ne wurin gwagwarmaya wajen neman wannan matsayi na gobe kiyama. Sai ke gaya mana wannan giya da muka samu labari na wasu ƙaunin marhiqin makatum, sai ta yi wa mizaju min Tasnim, abin da ake gamawa a garwaya a kowane ido na aljanna mai suna Tasnim. Wannan Tasnim wani ido ne na musamman aljanna wanda bayan Allah makusanta za a shayar da wannan ruwa. Allah ta gaba.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin halin mutanen banza game da masu imani, al'ada ta yau da kullum halin mutanen lalatattu ga masu imani. Allah ce innal ladhina ajramu, wa'inda suka lalace suka yi mana miyagun ayyuka marasa sa imani, ga wani halin su kanu minal ladhina amanu yadhakun, sun kasance suna dariya ta izgili ga masu imani. Na menene wai masu imani su ne abin wa dariya, abin wa izgili. Bayan kenan haka nan an ce diba ce ta wulakanci suke masu imani, suna ga masu wawaye ne, ba su da hankali kaza kaza, ko san mata abin da ya kamata dai ba su da wayo. Kuma wai za marubi mita ga mazu, haka idan suna zamne a matsiga sai wanda daga cikin masu imani zai hucewa, sai kaga ya zama abin gwadawa ana aibantawa. Wannan hali ne daga cikin halin marasa imani, wanda kuma iya daga cikin abin da Allah zai sa zai musu ukuwa gobe kiyama, har za su ga neman agaji Allah, Allah zai maido musu wani abin suke a duniya, Allah zai sake maido musu maganar ga wani daga cikin laihinku can cikin mummuni da Allah ke cewa lokacin da aka tura ‘yan wuta gidan wuta suna roƙon Allah, rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun qala khasa'u fiha wa la tukallimun innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fattakhastumuhum sikhriyan hatta ansakum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Allah ta inni jazatu yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah ce lokacin da aka sa ‘yan wuta wuta za su roƙa Allah, rabbana akhrijna minha, ya Allah Ubangiji ka hudda mu daga wannan wuta, Na menene cewa suna cikin azaba za su nemi aure shin rabbana akhrijna minha fa inna fa inna zalimun. Allah hudda mu, mun yarda yanzu an muka koma duniya muka sake wannan laihi aka maido mu, mun san mun zalunci kanmu. Yanzu azuba ku yi ba kada mai magana banza ce. Suna wannan neman kawo wannan wata hujja ko hamzari a ba su dama su koma duniya. Sun yarda yanzu in sun koma duniya suna me yanzu in sun ga haza, sun ga aci obari, sun ga gadan-gadan ga wutan, wa'azin da ake musu sun kiya, gashi nan suke masu imani, ga masu imani cikin halin ƙwarai suka suke muku hali, sun ga haza ne za su ga nema Allah akhrijna minha, Allah huda mu daga wannan gida na wuta. A kina abu koma duniya sun yi tafa ina wadda fa inna zalimun, an har mun koma duniya mun sake laifin wannan mun san min zalunci. To wannan kalma bata da kyau wajen Allah. Qala khasa'u fiha wa la tukallimun. Allah zai ce mai ikhsa, an ce kora ce ta wulakanci domin kora kare ce. Ikhsa ikhsa'u fiha, Allah zai sai musu kora ta wulakanci, ba buƙatar magana ma. Ikhsa'u fiha, Allah zai ce wala tukallimun. Allah zai ce ba su magana, ka kuma kan kun magana, ba na san magana, ka kuma magana ko ya za Allah bai san magana, bai san magana su. To annan Allah zai ce musu innahu kana fariqun min ibadi yaqulun. A duniya akwai wasu jama'a daga cikin bayina suna cewa rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Su suna ta kansu, suna neman gafara ta Allah, suna neman rahama ta Allah a duniya ban sun imani. Ku kuma fatakhastumum sukhriyan hatta asukum zikri, sai kuka ɗauke su abun washe gantaka. Masu imani su ne marasa wayo, ba su gane ba, ku ne masu ilimi, da dai abin da na dai gwada isa da sauransu. To ce waɗannan masu imani kuna musu dariya. To Allah ta a gaya muku sani, inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Allah ce a yau na saka musu dalilin bima sabaru, dalilin haƙurin cutarwa ku, izgilinku da suka yi a duniya. A yau ni kuma Allah ce na saka musu da cewa a yau su ne masu samun rabon kiyama. Kan karantar da kai, ka yi haƙuri da masu zolaya ko izgili ko shigantaka. Akan wannan tukwici ne cikin sakamako da Allah zai masu imani, akwai sakamakon haƙuri da suka yi akan izgili da zoliya, za mu ce da shigantaka da ake musu. Wannan shine kenan a nan aka ba labari wa iza marubi mutagamazun, in masu imani sun zo hucewa wajen wani masa imani ya tagamazun, ana shuna su da aibantawa. Wa izan qalabu ila ahli mun qalabu fakihin, in kuma an kare matsiga an ci mutuncin masu imani, za a koma gida ana jin daɗi da isa da tamaka. A yau mutanen an gama da su, an ci mutuncinsu. Abu ya bashi abin abu ne daga cikin gari ba wa'azuka da yawa da aka riƙa yi, balle kahin Allah sa ne abin ya ɗauke. Za shi wa'azi na musamman kun dan dai a ci mutuncin ahli sunna. Za a zo inda yake jama'a da ungo da ahli sunna ko da ke da wani ahli sunna, a tsara wa'azi, a riƙa cin mutunci da uwaye, a zagi uwayensu, a zage su, a ce shegu ne ma, ba ka ta yi ba. Haka suka ta yi, a yi taro na musamman, a yi shela a radio, za a ga kuma an san unguwa akwai yayin zala. Za a ce a gama a can akwai magama yau, malam wani iya zuwa wuri kaza ko wazi. Kenan kuma san abin da zai. Aje kuma ce kuma an kace ashe malam a karanta hadisi ya zala. Wanda hadisi ya zala, Allah kiyaye. Wannan halin mutane ne haka suke ta yi, Allah gafarta mana. Kenan ya ce idan sun koma gida za su koma suna masu jin daɗi, an ci an wulaƙanta masu imani. Haka ba su kare ba da wa idza ra'aw qalu inna ha'ula'i ladallun. Kuma idan an gama su gwada su ga wa'annan batattu ne. Dan wani mai in wa mai karanta da kai cewa al'ummomin halin mutane kusan dindindin mutanen guda ne, kuma ubangijin guda ne, malicin guda ne Allah. Zaka halin mutane kusan guda ne. So da yawa kun su mutane abin da suka gada uwaye daga a garin su suna ga shine daidai. A kullun haka tun farko gidi ba kullun rukun abin da aka gada da uwaye da kanu ba tare ba da diba asalin abin daga ina zo. Ido a rihe kurin haka na ga ana yi, sai a manta da cewa abin wannan daga ina zo. ‘Yan wa idan ko a can da suna da magana Allah da sun san akwai Allah, akwai komi, akwai manzannin Allah, amma gado suka yi, suka sun yi mugun gado.
Sun yi mugun gado, uwayensu na tsakiya ko na kusansu sun bar hanya, su suka isko tunda uwayensu asali suna kan wani addini. Kenan sai su ga abin da suka isko a garin shine addinin, abin da ba shi ba ba haka ba ne. Wannan shine manzo Allah game da shi a Makka. Quraysh suna alfahari da Ka'aba da Annabi Ibrahim alayhi salam da Annabi Isma'il, haka suke alfahari, su ne addinin Ibrahim, dan ganin Annabi Ibrahim ne. Kuma ku sani cewa wannan abin da muke ana aikin haji, aje wata Mina ayi kwana 8 ga wata, 9 ga wata, aje Arfa, a huce a zo Muzdalifa, a zo a zafi ifada, duk wannan manzo Allah kahin ya zo malan su a Makka. Manzo da ya zo Makka ma Allah aikin haji. Kurin abin da ya wakana, an so ko shirka a talbiyyar da ayyukan, an gama shirka da bid'a, an rikita abin. Shine Allah ya kwana sallallahu alaihi wasallama dan ya jaddada abin akan turbakin Ibrahim kawo abu. To dan shi da mutanen Makka suke alfahari da su ne asalin addinin ƙwarai. Dan mun diba Abu Jahl lokacin da aka zo Badar, har addu'a yake, ya Allah, dole ka mana ka tsoro cikin addinin Allah ka halaka shi. Ashe ya kan shi addu'a ne shi me a wajen shi manzo Allah ne ka samu abu sabo, shi ga manzo Allah ne ka abu sabo, sabon addini ba na Ibrahim ba. Ai shi suke addu'a, ya Allah, duk wanda ka mana ka tsoro a garin wani addinin ka, Allah ka halakar da shi. Shi kashi yake ma addu'a Abu Jahl. Haka suke aqida Qurayshawa, su ne akan gaskiya, su cika addinin Allah, sun manta da abin daga baya aka canza. Kuma shine abin da sami a yau a ummum yau nan ƙasashen man gadi ba, ai musulunci ba zai zo ba. Hadarin daga tsakiya wasu ya suka shigo da ɗariƙu cikin addini, aka waye gari da tsubbu cikin addini, ga tsubbu, shirka da bid'a, sai suka shigo. Ƴan bayan suka isko suke ji wannan abin da suka uwar suna yi shine daidai. Da ka zo ka ce wannan abin bid'a ɗariƙa ba addini bace ba, shi kuma ya gama wanda kame addini a garin shi ma ɗan ɗariƙa ne. He kamar ɗariƙa da ma addinin da ya ta zo bisa ka aka a ɗariƙa shige ce cikin addini, ɗariƙa shige ta cikin addini, haka tsubbu shige ta cikin addini, ba su bi cikin addini shigo za ka yi. To shi wanda aka sako yanzu ya ɗauka kai ne baka san addinin musulunci, tun da wannan ɗariƙa malam wani, malam wani ita suke yi, ka ce ba yi, ba ta san diwa ba, shi malam wani ya ce Allah ya ce annabi ya ce. Shi sa annabi yake cewa na bar muku abu guda biyu, jin da duniya ta tsami ta rikice, in dai kun koma tushe biyu ku bace annabi ce, shine Qur'ani da sunnata. Da ka riƙe mutum wata diga yake, wata diga taka annabi yayi ta zace a in ka sunan malamin shi daga baka yi shi, to ina samu tushe daga nan ga abu suke gano abin shige ne, babu abin asali cikin addini, babu shi, shigo shi akai. To shi kullum sai kallon wanda ya kama, wanda wa'azi ya zo mishi ya kama tushe Qur'ani da sunna su ɗauka shine sabon addini batacce ne. Su ma Qurayshawa haka suka ɗauki musulmi da manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ɗauki musulmi da manzon Allah batattu ne, sun bar addinin Ibrahim. Allah ba haka ba ne ba, hatta Yahudawa haka suke ji addinin Ibrahim suke ji, sun alfahari su ne mutanen Ibrahim. Kowa ya shin kai, su Yahudawa su ce su ne na Ibrahim, Nasaru haka, su ma Qurayshawa su ce su ne Ibrahim. Kowa iya neman alaƙa da Ibrahim, alhali kowanne ya bar abin da Ibrahim zo da shi. Wa kullum in tsira, in kana neman rayuwa cikin basira, in me zaka yi na addini a baka hujja. Ba malam wani ba, ko iya da rauni, ko iya da ilimi, ko iya da kaza kaza, ba shi ba. In wane ne dai, ina tushe, ina aya, ina hadisi. Kuma hikimar Allah yau duk duniya, in wata jami'a ce ta duniya yau, in wani professor ne akan ilimi, ba mu kirkira hadisi, ya ce ga hadisi, ya huɗu na samu shi. Ba wata jami'a a duniya ko ta Madina ko ta Azhar wace ma ga hadisi kaza ta yi hadisi, a ba su isa ba, ba wanda isa. Da ka ta ta aina ke hadisi, kayan a jami'a dama akwai shi. Shi sai shi da addini ke sauƙi, Allah inda Allah maka basira, inda Allah ta mike ka, wallahi gano musu ya ba wahala. Duk wani jami'a ba ɗan hadisi, duk abin da na addini na ibada dai dole a baka tushe, ka tambaya ina zo aya, ina hadisi, ina ya tabbata ko kwashe kwashe ne. Sai gani Allah ya shirye da mu. A taƙaice ne wayannan mutane cikin wani rudin suna cikin bata, amma wai ana gwada masu imani, wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun, wa innan kuga wannan batattu ne, Sun bar abin da aka gada shine bata. Allah ce wa ma ursilu alaihim hafizin. Allah ce to alhali ba mu aiko ba da wa'annan su suka kulawa da ake masu imani, to ina roƙo su ku sha musu kai. Kuma gaban da ke gaban kun manta, shi ya ce Allah ta hatta asakum zikiri, suka manta kuna musu izgi da wulakanci har kuka manta da abin da ke gaban ku, shine ma'azin. Abin da ke gaban ku ba ku yi ba, kuna ta shagalta da su. Allah ce ku dai bai aiko ku ba a matsayin kulawa ko kiyaye da ake wannan bayan Allah. Allah ce falyawm.
فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
To, yanzu mun karanta a mun ji yanda marasa imani ke dariya ta reni ta wulaƙanci ga masu imani. To, hikimar Allah subhanahu wata'ala zai sa za a rama wa masu imani gobe kiyama. Za a rama. Masu imani za su rama. Allah subhanahu wata'ala zai gwada wa 'yan aljanna suna gidan aljanna. A gwada musu 'yan wuta a cikin wuta ana shan wuya. Za a buɗe su gani. Su ma su mara su ba suna ce ga suna shegantaka a duniya ga suna cikin azaba. Shine Allah ya ce a nan falyawmal ladina amanu min al-kufari yadhakun. Allah ya ce a yau, ta ce kiyama, wurin kiyama. Allah ya ce a yau waɗanda suka yi imani su ma za su rama dariya da aka musu a duniya, za su rama dariya ga kahure, in za su ma kahure dariya ramuwa abin da aka musu a duniya. Shine falyawmal ladina amanu min al-kufar yadhakun. A yau su ma masu imani za su rama dariya suka kahure. Ana alahira ne. Yace alal ara'iki yanzurun, kuma za su rama dariya suna kan gadajen aljanna, suna kallon mana, suna cikin nishadi, suna tattaunawa, su ma za su ga, za a gwada musu ‘yan wuta halin wuya da suke ciki, su ma za su rama dariya da aka musu a duniya. Suna wannan dariya alace suna kan gado, kuma gadajen aljanna, gadaje masu ado. Allah ce hal tuwibal kufaru ma kanu yaf'alun. Allah ce shin mutane, shi yanzu an saka ma kahure abin da suka yi a duniya? Jawabi na amjuzu, an saka musu, arama arama. Allah ta yi mu ci gaba alama.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Bismillahir rahmanir rahim. Idza sama'u shaqqat wa adnat li rabbiha wa huqqat. Wannan sura ta al-inshiqaq bayani ya gabata baya, fadar annabi sallallahu alaihi wasallam mai so ya ga lahira kiyama kamar a gaban shi ya karanta wa'annan surori, wanda tana cikin sura uku, da Takawir da Inshiqaq da infitar da wannan. Allah ya ce idan sama, idza sama'un shaqqat, idan sama ta tsage, wa adnat li rabbiha wa huqqat, kuma sama ta shurara uzunin ubangijinta na tsagewar, kuma wa huqqat ta cancanci neman uzini a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wata ruwa ta inganta, annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa attati sama wa huqqa laha an ta'id ma fiha mawdi arba asabi ila fi malakun rakin aw sajid. Zana ke cewa sama ta yi ƙara, Saboda yauni da yake cikin ce duk girman sama babu wuri da za ka sa yatsa huɗu wanda yake bi da ba komi. Duk girmanta kuma take take da mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. To a ran nan ta tsage inshaqqat. Sai Allah ya ce wal malaku ala arja'iha, ga mala'iku su ma sun koma gehi sanan mota. Yace kuma wannan uzini ya ce ta cancanci neman uzini sama. Na kenan an karantar da kai dai sama za ta tsage gaba ɗaya duk girmanta. Wa izal ardu muddat, kuma ƙasa za a meke ta a shimfiɗa ta. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ƙasa ta binciko duk abin da ke cikinta. Wa takhallat, ta zama vid ba komai, ta kaɗu soje. A shine magana ƙasa idan ta girgiza ba ka ta asqala ta huɗu yanda mai asqala shine matattu ko abin ta binciko komai ajiya da aka mata ta binciko kowa gashi na asaman can da alamun al'adu kifata a hayan wa muwata ko ƙasa ta ƙumshi matattu da rayu, rayu a sama, matattu a ciki. To zan waye gari gaba ɗaya ta binciko abin da ke cikinta. Shi ne ta wa'alaƙata ma fiha wa takhallat, ta binciko duk abin da ke cikinta, wa takhallat ta zama kuma cikinta fit, ta hudda abin ajiya da aka mata. Dole wai abu ne wanda zai gane wani kiyama, amma abu ne gaban ka zai kana. Ita ma ce ƙasar wa azinat li rabbiha wa huqqat, ta nemi uzinin Ubangiji kuma ta cancanci yin haka. Dan duka wa'annan halittu gaba ɗaya masu da'a ne ga Allah. Allah musu kira itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Allah ya sama ƙasa ce ku zo, ko ku zo cikin kuna masu da'a ko dole. Suka amsa kiran da'a ga Allah, suna masu biyayya ga Allah. To kidan sama da ƙasa suna da'a ga Allah, ba sa kan gare mu Allah. Yace ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqi. Kai dai dan adam ta rage gare kai, ma'ana mai aiki ne, za ka yi aiki, amma ka yi cewa tabbas aikin da za ka yi za ka yi cikin wahala cikin aiki na abin da ake nema kake wahala banza. Ka yi aiki wanda za ka samu sakamako a wajen Allah Ubangijinka. Ce fa wani ka yi aikin da za wahala da za ka samu sakamakonta a wajen Allah Ubangijinka. Ya Allah ke ga maka wannan rana. Fa amma man utiya kitabahu.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا.
Allah ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini, duk wanda aka ba Allah an ce iya ci wurin da yake tashin hankali lokacin raba takardu. To takardu za a raba takardu kai tsaye automatic, kowa zai samu nashi. A wurin kiyama za a raba takardu, kowa mai imani ya kama a dama, mara imani a hagu. Shine alama ta farko a hilin kiyama, kaga ka samu matsayi, kaga takarda ka hannun dama. Shi ne wanda zai kira ha ummu qra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Wai fi tara da ko cewa daga an bashi takarda a hannun dama ya ga alama shi ranan ya tsira. Daga nema adiba a karanta sakamakon daga cikin takardun shi. To kina na cewa wanda aka ba takarda a hannun dama fa huwa yuhasabu hisaban yasira. Za a mai bincike dan kaɗan mai suna bincike, a bashi matsayin dama zuwa gidan aljanna. Wannan tarwa cikin Bukhari ko cikin Sahih Muslim, ya san Qur'ani ya buƙatar tushe. Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bayani sai yake ce musu mun kusa hisabu uzib, mun kusa hisabu uzib, duk wanda aka ma binciken kwakwaf za mu azaba, ba mu tsira. Tace ya Rasulullah, ina kai da fadar Allah subhanahu wa ta'ala fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Aisha ta kama annabi aya fa. Annabi ne ya bayani, Aisha ta kama aya, ita ga ayawa. An ce wannan iya karantar da kai Duk lokacin matsayinka na mai imani ka san wata maganar Allah kan wata mas'ala ko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbata, ko da malamin ka ne ko wane ne ka wani abu sabanin haka, ba matsala ka tambaye shi. Ba tsaurin kai ba ne, ba ƙuriya bace, ba rashin kunya bace, ba kai shi rashin ladabi. Mu ana al'adar mu yawan ma tambaya ma ya ce so ke gurin malam, ya ce kamar izgili, mai izgili ne. Ke ga a makaranta an tsane kan kana yawan malam tambaya. To wannan ai abu ne na addini. Shi Allah ya ce kaza ta san kuma annabi ya karanta da wani ayi, amma nan ya kawo wani abu sabanin wancan, sai ta tambaya. Kin ba mai tambaya malami kaza na kaza na an ce kaza ne, ba matsala bace ba, dan ba a so mutum ya zama cikin rudu. Amma balle a yanzu hanyoyin wannan sadarwa iri iri, hanyoyin sadarwa illa ana yin wannan sai ta farko zan maza mutane da sai a farko, wallahi mutumin da ba shi da karatu ya kaurace mashi ruwan dan bid'a, zai jefa ka cikin shakka haka mutane ta wallahi. Shi ne ka ko ka ba malami ne ka nemi malamin ka suke malamin sai ko jahili yana iya ijtihadi wajen neman mai fatawa, zai fatawa, ka san wa kake shurare. Ɗan bid'a hadari ne, zai jiho ma da wata bid'a saba shakka. Yau ba kai wannan kai wannan gabarin aka ce ga kan da garma garma imani naka, garma garma imani naka. Wannan cikin malaman tabi'a Ibn Sirin, wani malam bid'a zo ce sai mai bayani, ce bayani zaka yi? Ya ce a zan ma bayanan gane, ce a ya ce aya ce ko aya ba su ko aya ga mu. Ya ce gaba kace me yasa ce ma kaman kai to wannan bid'a, ce a hadari ne bid'a, sai jiya maka shuba ha da baka rubuta ka san wa kai shurare. Wallahi shurare dan bid'a hadari ne. Kaga malami ne, duk malami ne, a idan malamin bid'a ne ka shurare shi, dan babu wani alkhairi ga dan bid'a ba zai kama kamar shi dan ne, shi dan ne sai kama kalma abu 10 8 masu kyau, sai kama ɗaya sai gama da kai. Wallahi akwai wani dan uwa Allah ya shiga wata mishin ya rasu, sai yake ce mini ya samu fitina ta wani aljini kaza wajen shi, kuma daga sai kuma aljini ne ya zama kawai abokin shi, sai ya shigo biyu kai suka hira, ya kai mai sai ya gama hira, he ba shi wata addu'a, kuma addu'a ko ta sunna, eh he ga mai tabbi ce mana mata wannan sai imani bisa addu'a wallahi, he ko mai addal ko ya gama addal addu'a kuma haka ce wallahi sunna ta. Kuma muke ce mishi kai hankali da bokaye sun halaka ka, hawa suke kai hankali da bokaye. Nace wallahi wani wallahi wadara ce, in dai shi ɗaya ne ba wata abu da ku shi zai sa ma ya kashi ka shigo abu ɗaya zai mai gama da kai wallahi. Wallahi ana nan ana nan kun ta yanzu kun ya shigo kun ya gane ta yi ƙarshen al'amari dai tabbas san wa abu da gaskiya ta wata suna zamana a cikin gida, iya cikin birokin shi ya zo ya ce jika gidanka wani boka ya zo, wani boka zo gidanka, Allah ya ce tashi isko wani malamin tsubu a gidan da mata ɗaya suna aiki, kaga dole hede da shi kuma haka ne sai wai gamshi. Amma wala ƙarshe he da yake to Allah sa alhamdulillah dan baci addini, sai suka zage zage shi dan iska ya ce na ya ce eh da ka an ba an ya ce na ki ban da yi, eh ka talauci baka ba ka mun talauci mun talauci dan iska shi zaka zage zage shi da shi wallahi haka suka rubu. Amma ka ga me iya mai kalmomi na alheri da bashi ga mai wata gaskiya haka ne. To nan abu ɗaya zame ka in ka shigo shi kenan wallahi gama da kai ɗaya. To ta idan ƙarshe ko abin da shigo mishi hanya ce ta maganar labarin gaibu, ta maganar tsubbin ko shi ma tashi daban zai mishi. Da haka kaka yi tsubbu dan tsubbu mugu ne wallahi. Dan tsubbu da dan bid'a, malam bid'a wallahi ka hasa shawaran su. Dan tabbas za ka yi sabaruka. Ka sabuwa kai shurare. Balle kana maka karatu, sai an ga maka aka an kama aya fasara ma aya. Wani shi za ku kuce ga mafi yawa. A ce wani misali, ai wani muna da misali yan kala kawato. Duk an ga dan kala kawato. Aya bi santa ba, ga mai aka ce ga abin da Allah ya ce, eh Allah ya ce kaza ko eh wallahi shikenan. Allahu akbar. Duk ga kala kawato wani mabiyan su bai kama aya ma fasara ta wallahi. Dukkan saka suke. Jagoro za su kama aya kai shi sai da aka yi da su. Sai suke bin rudu. Shi ɗan wala muhim mutum kuma wala mutum ya gama da addu'a. Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya. Allah tabbatar da akan shari'a. Sai da addu'a. Sai da addu'a. Haka suke nan da nan su kai ka sabaroka. Muna magana ta maganar me ake cewa me ake cewa ha? Magana ina ne wannan ne ha? Nana Aisha ta kawo annabi aya nan ne muka taso.
Jazakumullahu khairan. Kenan in waye magana kana iya neman dalili kowane ne saba abin da ka sani. Aisha ta san Allah ya ce duk wanda aka ba takardu a hannun dama gobe kiyama za a mai hisabi cikin sauƙi. Ta ce yanzu ya Rasulullah ka zo ka ce don aka ba bincike za a mai azaba, ya take ciki? Ka yi ta mata bayani ko? Annabi ya ce Aisha zaka al'arad, wannan hisabin na masu imani al'arad ne, za a bujuro a gwada ma bawa, ba bin koko ba ne ba, a gwada ma ga abin da kai kuma an karanta ma ta gidan aljanna. Ba ma aka ce amma binciken kokof la ta annabi ta dole ka baka tsira, dama bincike amma binciken kokof dalla dalla la da ka tsira. Amma wata ruwa annabi ke ce sallama Allah zai magana da bawa kai tsaye, zai gwada ma bawa kai kaza da kai shi wannan ba mu gani da kai shi bawa na kai kaza a gurin nan yake da kuma nan dai ne kuma ya tabbata yayi su zai yi Allah na yi wannan kai na Allah wala gwada mai ki shine ba ya bar bincike irin wancan ba ne ba, kai kaza Allah na yi, kai kaza ba ga jama na yi da shi sai Allah. To shi yanzu iya wannan nayin ya gama iya sare iya ga shi kenan ya gama yau haka yake zato. Sai Allah zai ce a ko a yanzu Allah in ya tafi ce to wannan gaba da duk abu da gaskiya yi duk an gawarta musu. To in ji haka ya ce Allah akwai wasu mun gasu ba nan. Yanzu da wani ƙanana ne a shirki ji ƙanana ke ji ya sa akwai wasu ne shi manya wani iya tsoro a kasu to ba kasa ba ƙanana jikawa can sai ce Allah akwai wasu manyan manyan biji su ba. Yanzu ya sake tana ce an gawarta a jigo yake nema a kawo manya a gawarta mishi. To shine Allah zai ce bawa na wannan a duniya ni da kai ne kai kuma yanzu na gawarta maka ka ta cikin rahama ka. Kina haka ake masu imani kiran bincike ne ba da bincike wani ake na kokko ne binciken kokko amma dalla dalla ya da wahala da yawa ana tsira. Yace dai a nan Allah ya ce wanda aka bashi takardu a hannun dama za mai hisabi cikin sauƙi wa yanqalibu ila ahli masarura, zai koma wurin iyalan shi iya mai farin ciki. Nan menene za mu ga ce ila ahli masarura ko kan karanta nabi gani kaga mamancin magana karanta ta biyu.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا.
Na'am, mun ji ta farko na fa'amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka ba takardar shi a hannun dama za mai bincike mai sauƙi wa yanqalibu ila ahlihi masarura, zai koma zuwa ga iyalan shi nan gidan aljanna cikin farin ciki. Iyalan na aljanna, ma'ana cikin aljanna. Kuma cikin masu gwadawa don iya ya san shi kenan ya kare matsala, zai samu a hannun dama iya mai farin ciki da tunkar iyalan shi. Wa amma man utiya kitabahu wara azhari, amma wanda aka ba takardar shi a hannun na an ce wara zahiri da hannun za a tura daga baya kuma a hagun a nan za a mika mata takarda, garga ma sun ja gama yawo. To wanda aka ba takarda a baya, a bayan bayan shi kuma a hannun hagun, shi kuma fasawfa yad'u thubura, zai ga kira wa thabura, wayo wuta, wayo halaka, ya gama, wayo halaka, iya kira halaka. Allah ce wa yasla sa'ira, kuma zai shiga hukunuwa da wuta ta sa'ira. Yace innahu kana fi ahlihi masarura, shi wannan iya cikin iyalan ciki horin ciki. To na horin ciki wata da wannan bambanci, shi wannan mai takarda a nan dama a lahira ne zai tunkari iyalan cikin horin ciki, shi kuma wannan a duniya ne ɗan tamore. A ɗan tamore a duniya gasar mara imani ba ruhin takatsantsa, komai abin da ya ga dama, abin da ya mai daɗi, abin da mai to ɗan tamore ne ba ruwan shi cikin. Allah ce a khaftuhu yawma ajmu fi ibad, ni kuma zan tsoratar da shi ranar ta da bayina. Ma'ana kiyama ta cikin halin tsoro, kuma mai halin tsoro, kuma mai attaqawa, mai tsoron Allah. Shi mai imani duk abin da yake yana rayuwa cikin takatsantsan, iya rayuwa cikin takatsantsan. In aiki ne iya dibawa halaka ne ko haram ne.
Hatta da maganar shi iya diba ta me yake faɗi. In wani wuri za shi iya taka tsantsan, in loma ya ɗauko iya ta yawan loma da kai ta zo. Dole. Ba kuyin komai kun ka tura komai ba. Komai ka tura. A'a, kaga bincika daga ina zo. Dole mai neman tsira haka ne. Duk abin da ka yi kana taka tsantsan, shine aka ce a takawa kin. Kenan wanda yake da takawa yana rawa cikin halin tsoro. Mai taka tsantsan bai iya hattara, iya kuma cikin hattara yake. Amma shi mara imani an ta more ba ruwan shi. Kan shi ba ruwan shi gaba gadi yake ta gaba gadi kurin abin da gida ke bai da karko ɗaya. To shi annabi ya ce duk wanda ya rayu a nan duniya cikin aminci ba ruwan shi da katsantsan, ni kuma gobe kiyama Allah ya rantsuwa zan tsoratar da shi ranar ta da bayi na gobe kiyama. Kaga nan a nan yayi samu aminci ko baiwa samu aminci gobe kiyama, magana kenan. Wanda ya rayu cikin aminci dan tamori a nan to baiwa samu aminci a gobe kiyama. Yace in huwa khafani fi dunya, an kuma a nan duniya ji tsoro na, ni kuma amintuhu yawma ajmu fi ibadi, gobe kiyama zan amsa cikin nutsuwa cikin aminci ran tashin kiyama. Kenan wanda a nan cikin tsoro tashi iya hatara abin da zai iya takatsantsan, to shi kuma Allah zai ba shi amincin gobe kiyama. Shi da annabi yake ce Allah ya rantsuwa bai hada ma bawa aminci bi ko tsoro biyu. Kenan ɗaya biyu ne, eh a nan kai an kaji aminci bai samu aminci gobe kiyama, kana kai tsoro bai gobe kiyama kai tsoro. Magana kenan ya samu ɗaya bi ba su haɗuwa a nan da can. Shi ne kenan Allah ya ce ina muke ciki innahu kana fi, to kenan shi wannan shi wancan dan aljanna a lahira ne kenan iyalai zai koma cikin nutsuwa da ya samu sakamakon shi. Shi kuma nan a duniya ne abin da ya kai shi haka, innahu kana fi ahlihi masrura, a nan duniya mai iya cikin farin ciki, ma'ana abin da ya ga dama bai damuwa ko ɗaya. Innahu zanna allan yahur, iya maganin shi a wajen shi baiwa ma a dawo ba mutuwa. Bala alaka tabbatarwa na maganar komowa ba mutuwa. Innahu inna rabbahu kana bihi basira, kuma ubangijin shi yana ganta abin da yake aikata. Ci gaba.
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق.
Allah ce fala uqsimu bishafaq, bana rantsuwa ko ina rantsuwa mai a shafaq lokaci ne wannan ja da yake kasancewa na rana in ta je faɗawa, wanda sai in ya ɓace ne lokacin isha ke shiga, shi ne a shafaq, wani lokaci na musamman mai irin wannan ja da yake na faɗawar rana, ja ko fari, shi dai iya canza launin rana kayan ta kai wani wurin mahiyar ja ne kuma a taƙaice. Allah ya rantsuwa da wannan lokacin. Wallaili wa ma wasaq, Allah yana rantsuwa da dare da abin da dare ya kumsa. Wal qamar idza tasaq, Allah yana rantsuwa da wata lokacin da ya takwarkware cika. Kun san wata wani zai tsammanin cewa shine ke ragewa ya koma ƙautu. Hikimar Allah subhanahu wata'ala ya ma wata madar matakaiya da yake bi, shi zaman iya matsayin tauraruwa kusa ta cikin duniya, da shi muke aikin ganin wata ya je ya dawo, alaƙar shi da rana. ‘Yan wa wannan kanta idan ka karci wannan lamari za ka san Allah bai hikima ne. Yadda Allah ya tsara tahiyar rana da wata da system kin da aka yi muke ganin shi kaɗan kaɗan ya ƙare ya komo, shi ne watan muna ga wannan haske ne ta alaƙar hasken rana da take haska shi, alaƙar shi da rana, ɓoyewar da yake yi, bayyana da yake yi, muke ganin shi ƙato ko gaba ɗaya ko rabi ko kaɗan. Wannan hikima ce ta Allah. Ba wata wani shi ko ba ɗaya ko ba ɗan ƙarami ya motsi ya zama ƙato. A'a, haka tsarin da yi ne mu yadda muke kallon shi, haka Allah tsara kayan shi. Ya ce lokacin da wata ya cika wani kenan hasken wata da ya takwarki wannan gaba ɗaya.
Ƙarshe dai bayan wannan rantsuwa, jawabin rantsuwa Allah ya ce la tarkabunna tabaqan an tabaq. Mutane tabbas kuna hawan mataki saman mataki, kowa ya bi nashi. Wa dakhala kuma tuwara, mataki mataki, tun kana mani, jini, tsoka, kashi, aka halice ka a ciki, kai zaman duniya, duniya tumbu da hanji, ka kare zaman duniya tumbu da hanji, ka zo wannan duniya tamu, ka kare, zaka je kabari, ka kare. Zo da abubuwan mu ne muke da mataki. Duk wannan kowa ya matakin irin wannan, irin wannan, kowa na cikin mai, kowa ya bar matakin, kowa ya da kabarin ka zo nan ga kana kana rayuwa. To haka wannan rayuwa da muke ciki a yanzu, ga muna a raye ko muna kai da kawo sauran ko kuma taran za a waye gari muna barzakhu, muke ne kuma muna barzakhu. Shekara na za a yi kuma taran mun za tare ahlin kiyama, kuma ahlin kiyama ayi sabi ina wuta ko aljanna, muna ta barkin aljanna. Dun dai kiran mutane Allah wani mataki sau sai kuma wani mataki kowa zabi lalle za ku mataki saman mataki hata kai ƙarshe, shine ƙarshen iyaka gidan aljanna ko gidan wuta, shine kurin fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, haka take gurin. Mamu ne muke wannan abin mu ne ake bi da mu tun kana dan labubu ga kanan zaman haka har hutawa kana zawa, tun kana dan yawo a ɗarin girma, kowa ka nema, kowa ka nema, kowa in ka diba matakin ka bi shi, ka samu kanka dai kana a gidanku, ka fara hutawa titi, ka har zuwa idan ka zama kai ma ya yanzu kai ma iyawa ka arabe kai ma kadi gashi duk kai ne duk gurin duk kai ne. Duk wani tsari haka Allah tsara mana, ya ce za ku hau mataki saman mataki. Sai Allah ya ce fama lahum la yu'minun.
فما لهم لا يؤمنون. وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. بل الذين كفروا يكذبون. والله أعلم بما يوعون.
Na'am. Fama lahum la yu'minun. Duk abu mamaki wai dan adam mai wannan matsayi Allah ke abun ajabi, wai me ya hana mutane, me yasa ba sa imani? Dan adam me yake hana ka imani? Me gare ka? Da me ka dogara? Me kake ji da shi yake hana kai imani? Wa idza quri'a alaihim alquran la sujudun, aka tamu alqur'ani ba sa sujada, mana ba sa mai kauya. Ana karanta qur'anin ba sa mai kauya kan qur'ani. La tabalil ladina kafaru yukadibu. Kurin dai Allah ce kahure marasa imani kurin a kawo wannan kurin su kareta, kurin aiki su kurin karetawa kurin ya tabar ala kurin ba da wata madogara ne ba. Sai ce wallahu a'lam bima yu'un, Allah a'lam bima yu'un, Allah ya san duk abin suka tara suke tare da su, Allah san komi. Kenan kamar me yake nan ka bar su da Allah, Allah ya san duk abin suka kumsa, ya san komi ke da su. Da haka fa bashirun bi azabin alim.
فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Allah ce fa bashirhum bi azabin alim, ka ba su albushir. Na ci akwai kamar zaman zuriya ta da hankali, me kawo albushir a wuta? Asan albushir abu ne mai daɗi, maka ci ka ba su albushir dan ba su da wani abu shi, ka musu albushir kin azaba mai tsanani. To amma wannan azaba mai tsanani Allah ya ware ta illal ladina amanu wa amilu salih, amma wa banda masu imani da aiki na ƙwarai, kin su ba su alaka da azaba mai tsanani. Wanda suka yi imani suka yi aiki nagari, lahum ajrun ghairu mamnun, su suna da malada na sakamakon aikin su, kuma ladan sakamakon da ba a baka yanke dan gairu majzuz, sakamakon Allah ba iya kare har abada ne, shine lada sakamako wanda baya yankewa har abada. To Allah ya gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah kai mu gobe mu fara farkon sura insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma qad hawaijana. Allahumma qad hawaijana. Allahumma qad subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.